Kai, ke, shashancin banza, shashancin wofi.
Wannan wace irin shiga ce?
Wa ya gaya ma wani yana lalata wani?
Ka san me nake ji a raina ba.
Kamar ki ba ta kwatantuwa. Eh, halin rayuwata.
Hajiya, ya kai da shi.
Ba zan ƙara ci da ƙato a gidana yana kwance yana bacci ba. Mutane munafukai ko kuma ni ne munafikin?
Shige kuncin rayuwa ya sa na damuwa, na rasa ya zan yi, so ya sa na
Jama'ar gari, da gari ya kwari, akwai tana gabar fada.
Lele. To kaka kaka kaka, ga wani sabon fim na ban dariya wanda kamfanin Escort Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku shi, mai suna Ɗan Lele.
Momse momse
Mai son uwarsa wanda jama'ar gari suka sa mana ido ne ba wanda suka iya da kai.
Wannan gaskiya.
Haka za ku zo ku bar ka sha lele.
Ka gani sun fi ƙarfin kowa a cikin gari, sun gagari al'umma.
Bai dace a ce wani zai raba ni da kai ba, sai dai in dai dama ba ka so.
Ke yar gidan uban waye a garin nan? Ko kuka tara ne kuke da shi a gani na da har ina kiran ki ce ba za ki zo ba.
Ɗan Lele. Ɗan Lele ya sami ingantaccen aiki daga gurin hazikan ma'aikata. Wato fim ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama kamar cakwakiya, ɓaramɓarama, tsila, rashin jin haɗi da rashin mutunci. Ɗan Lele ya fitini kowa, ya damu kowa, ya kuntata wa kowa, ya takura wa kowa, da ya samu tsari da hikima da iyawa daga haziƙin daraktan nan, wato BK Darakta. Ɗaukan nauyi Awal S, wanda ya rubuta ya tsara labari, wato Abatu Boys. Ɗan Lele.
Roro ta gari, ka gamsa gari, neman ka ya kara da gari, ya buwaye gari, lalle ya kara da gari, ya buwaye. Allah ne ya kago soyayya, shi ya sa miki ba jayayya. Wani ya so wani akan wani, wani ya ɗauki tanadin wani. Kanwata ce, ba laifina ba ne. Kanwata ce, ba laifina ba ne. Rashin sani ya fi dare duhu. So akan so ba shi da magani, kaso abin da wani ya so tintini, zuciya ba a yi mata lamani. In ka iya sarrafa ta ka zama gwani, ba wanda zai yi maka martani. So kenan, so kenan, kanwata ce, kanwata.
Hello? Yawwa, Jabir. What?
Na soyayya.
Shashancin banza kenan. Ka gudu? Ina ɗaukan maƙudan kuɗaɗe ina baka, amma kamo mace gagare ka. Wa wani irin sakaci ne da haukar banza? To na rantse da Allah, na rantse da manzan Allah, daga nan zuwa jibi in ba a kawo yarinyar nan ba, wallahi za ka yi ta rayuwarka. Ka dai riga da ka san halina fa, sai kai za ka fi ba wani labarin waye ni, ba wai ni zan baka labarin ni waye ba. Na dai faɗa maka, daga nan zuwa jibi ku kamo yarinyar nan ku kawo min ita. In ba haka ba kuma za ka yi ta rayuwarka. Ko nawa ne ka je ka kashe, in ka zo ka zan ninka maka. Eh, shashancin banza kawai da Allah, shashancin wofi.
Wani kanwata ce, ba laifina ba ne.
Shi ko yana kau da kai nai, ashe dai so rayuwa ne, shi ke bayar da jin kai. Halarci na yi mar ni ma zan soya mun soyayya rayuwa mai samar da nutsuwa, soyayya garkuwa, yaya na ɗan uwa.
Na ji.
An out fatattun bayani na Malam Ibrahim, na ce mata na yi fahimta amma na bar shi. Shine wa ke dai ina da wani shi dai kar a je ta tambaye mu.
Ina son ka so na mazauna lafiya ɗan uwana.
Tanadin wani ƙanwata ce, ba laifina ba ne. Allah ne ya kago soyayya, shi ya sa miki ba jayayya. Wani ya so wani akan wani, wani ya ɗauki tanadin wani.
Abokina, me kake yi? Ina chatting ne wallahi. Chatting kuma? Wallahi. To kai da baka da yarinya, abokina, da kuma kake chatting?
Za wani gona ga ko friends nawa yi da ake school tare.
Ya kamata ka shirya saboda mu je mu fita, ka gane?
Yanzu?
A to za mu zauna a ɗaki ne me?
Ba laifina ba ne, ƙanwata ce, ba laifina ba ne. Rashin sani ya fi dare duhu. So akan so ba shi da magani, kaso abin da wani ya so tintini, zuciya ba a yi mata lamani. In ka iya sarrafa ta ka zama gwani ba Allah ne ya kago soyayya, shi ya sa miki ba jayayya. Wani ya so wani akan wani, wani ya ɗauki tanadin wani. Ƙanwata ce, ba laifina ba ne. Ƙanwata ce na ba ne. Rashin sani ya fi dare duhu. So akan so ba shi da magani, kaso abin da wani ya so tintini, zuciya ba a yi mata lamani. In ka iya sarrafa ta ka zama gwani, ba wanda zai yi maka martani. Soke tanadin wani. Ƙanwata ce, ba laifina ba ne. Wanda zai yi maka martani. So kenan, so kenan. Ƙanwata ce, ƙanwata ce.
Tun da jikin shi lokacin kwanciya.
Eh wallahi fa. Ina son ne mu gama mu samu zama da don mu magana.
Allah sarki kenan. Ke sanin kanki ne, kin sani. Daga ran da kika ce da mun zai magana nan, ko da na je na kwanta bacci ba na iya rinsawa sai dai tunanin.
Sai ka ce wanda an ci ma zan.
A yadda magana mutuwa yanzu haka. Na san ba za ki mutu yanzu ba. Allah ya sa ya yarda.
Allah ya baka haƙuri. Insha Allah ba zan sake faɗan haka ba.
Haba kada, menene yasa kike faɗin mutuwa a kanki? Babu mutuwa a kanki.
Shikenan, insha Allah ba zan sake faɗa ba. Ka ji daɗi?
Gaskiya na ji daɗi sosai. Kuma an bani ke.
Kai dai baka fiye neman zolaya. Yawwa, an jima ma ina son zan je gidan su ƙawata.
Ok, ƙarfe nawa?
Ƙarfe 3 insha Allah zan je gidan.
Ok, to ba matsala, ni kuma in Allah ya so da ina garin time. Ƙarfe 3 kawai, ko bai kira na wajen zo har kofan gidan su na ɗauke ki.
Ƙanwata ce, ƙanwata. Allah ne ya kago soyayya, shi ya sa miki ba jayayya. Wani ya so wani akan wani, wani ya ɗauki ta. Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata.
Allah muke magana kina so ka magana. Ya san ana muke magana kuma mata ke.
Ni ba mutumiyar banza
Shago soyayya shi ya sa miki ba jayayya, wani ya so wani akan wani, wani ya ɗauki.
Jama'ar gari, da gari ya kwani, akwai tara babar fada.
Ɗan Lele. To, kaka kaka kaka, ga wani sabon fim na ban dariya wanda kamfanin Escort Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku shi mai suna Ɗan Lele.
Momse momse. Ɗaya mai son uwarsa wanda jama'ar gari suka sa mana ido ne na ba wanda suka iya da kai.
Wannan gaskiya.
Haka za ku zo ku bar ka sha lolo.
Ka gani sun fi ƙarfin kowa a cikin gari, sun gagari al'umma.
Bai dace a ce wani zai raba ni da kai ba, sai dai in dai dama ba ka so na.
Ke yar gidan uban waye a garin nan? Ko kuka tara me kuke da shi a gari na da har ina kiran ki ce ba za ki zo ba?
Ɗan Lele. Ɗan Lele ya sami ingantaccen aiki daga gurin hazikan ma'aikata. Wato fim ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama kamar cakwakiya, ɓaramɓarama, tsila, rashin jin haɗi da rashin mutunci. Ɗan Lele ya fitini kowa, ya damu kowa, ya kuntata wa kowa, ya takura wa kowa, da ya samu tsari da hikima da iyawa daga haziƙin daraktan nan, wato BK Darakta. Ɗaukan nauyi Awal S, wanda ya rubuta ya tsara labari wato Abatu Boys. Ɗan Lele.
Ruru ta gari, ka gamsa gari, neman ka ya kara da gari, ya buwaye gari, lalle ya kara da gari, ya buwaye.
Kai, ke, shashancin banza, shashancin wofi.
Wannan wace irin shiga ce?
Wa ya gaya ma wani yana lalata wani?
Ka san me nake ji a raina ba.
Halin rayuwata.
Hajiya, ya kuka yi da shi?
Ba zan ƙara ci da ƙato a gidana yana kwance yana bacci ba. Mutane munafukai ko kuma ni ne munafukin?
Shige kuncin rayuwa ya sa na damuwa, na rasa ya zan yi so ya